Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Assalamu ala al-Husayn, assalamu ala Ali ibn al-Husayn, assalamu ala ashabi al-Husayn, assalamu ala al-arwah alladhina fi sahati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rana ta 1 ga watan Muharram 1444 shekarar hijira, wadda Allah ta'ala cikin hikimarsa da yardarsa da ikonsa ya ara mana numfashi da dama wadda take da wuyar samu, sai da ya zama na waɗansu da muka yi wannan jalsa da su a wannan shekara mai da ta shige bara kenan, da yawa mun raka su gidansu na ƙarshe, ba sa tare da mu, sai dai da ruhi. Sannan kuma tabbas Allah Maɗaukakin sarki bisa iliminsa da hikimarsa da ƙudurarsa, tabbas shekara mai zuwa zai zama waɗanda suke nan waɗansu su kuma waɗansu kuma ba sa nan. Wannan tabbas haka yake, babu shakku a ciki. Saboda haka wanda ya ga kansa a wannan lokaci, ya samu kansa a wannan lokaci, ya ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa dama da aka ƙara masa na ya ƙara abin kirki, ya kuma yi abin da ya kamata. Wanda suka gabace mu suna burin ina ma za a ba su dama su samu dama su yi salati sau ɗaya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Amma ga shi mu an ba mu dama muna iya yin dubbai da miliyoyi. Wasu kuma suna burin ina ma za a ba su dama su yi raka'a biyu kawai. Yaushe me ya sanya? Saboda sun ji sun ga inda amfanin salatin yake, inda amfanin sallah take, inda amfanin aikin ƙwarai ɗin yake, sai suna burin ina ma za a ba su dama su ƙara. Amma yanzu mu muna cikin gafala. Jiya ne ake ce min wani ya rasu, jiya 30 ga wata, ƙarshen shekara, shi ba sabon shekara da shi ba, kuma har sai da ya sana'a da safe. Sai da ya fito ya sana'o'i, sai fara sana'arsa ko lafiya lau, sai ce kawai jikinsa yana zafi, kafarsa na zafi, jikinsa na zafi, kafin ka ce mene ne shi kenan dai ba dai ƙara shekara da shi ba. Kaga kai da aka baka dama ka zo har yanzu, babu shakka ba ƙaramar dama ba ce Allah ta'ala ya ba mu. Muna godiya ga Allah ta'ala don ba cancanta ba, ba kuma cewa aka yi da mu ba. Illa dai haka Allah ta'ala ya tsara. Muna fata Allah ya ba mu sa'a. Kuma albarkacin wannan majalisi da wanda muke majalisin nan saboda shi, Allah ya farge mana damuwoyin, musamman lafiya ga su Sayyid Habibullah da iyalansa, da mafita a halin da aka samu kai a ciki, da kuma mafita ga wannan al'umma da ta shiga cikin halin ƙaƙani-kayi ta kowane fuska na rayuwa, ta janibin tsaro, ta janibin tattalin arziki, ta janibin zamantakewa, ta kowane fage na rayuwa wannan al'umma ta shiga tasku. Muna fata Allah ya ji tausayin mu ba halin ba. Muna kamun kafa da Imam Hussein alaihi salam da iyayensa da ‘ya'yansa da danginsa. Muna kamun kafa, muna fadanci ga Allah ta'ala ba dan halin mu bai tausayin mu yayi mana halin da muka tsinci kanmu a ciki. Masu barazana ga rayuwarmu da sunan 'yan ta'adda ko da sunan gwamnati ko masu wane ne, Allah ka san su, ka san me suke, Allah ka fi ƙarfin su kuma kai mana maganin su. Sharrin su ya koma kawo kansu. Da kuma tabbatar da duga mu akan wannan tafarki na soyayya ga Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Hijira, ma'anar hijira shine ƙauracewa, shine ma'anar hijira. Wannan ne ma so ake cewa sunna al-muhajirun ko? Eh, al-muhajir, amma akwai fassara da manzo Allah ya ba da sallallahu alaihi wa sallam, wata ke nufin ba sai an ciru daga gangan jiki an tafi wani wuri ba. Ja al-muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Wane ne mai hijira? Wanda ya kaurace ma abin da Allah ba ya so, ya yi hijira. Asalin hijira shine kuntatawa da takura da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da sahabbansa.
Sa da wannan addini aka takura muminai, suka rasa nai, suka shiga halin kakanin da ana cewa wai wannan rana zafi inuwa kuna. Aka suka samu kansu a wannan lokacin, ba su da mataimaki sai Allah. Daga cikin hikimomi na Allah Maɗaukakin sarki na renon addini aka hijira, cewa ɗan gusa kaɗan sai inda yake za a ba da dama shi addinin a rene shi a cikin zukatan masu yin shi, su kuma makiya wato ainihin a ba su, a ƙara musu rata da lokaci, don Allah ba ƙare su zai yi ba. Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya fuskanci takurawa mai tsananin gaske da kisan masoya da takurawa da azabtarwa, har ma ya zama ba zai iya komai ba. Yana ganin ana azabtar da sahabbansa, sai dai ya biye ce sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ku yi haƙuri ya iyalan Yasir, makomanku aljanna, alƙawarin da Allah ya yi muku aljanna. Ana azabtar da su ba da iya, ba zai iya kare su ba, ba zai iya hana azabtar da su ba. Abin har ya kawo ga gare shi inda ya zama ana neman rayuwarsa, ana neman a kashe shi. Allah ta'ala ya ba shi dama ya bar wato ainihin Makka zuwa Madina ɓoye, ba dan yana jin tsoro ba, saboda hikimar da'awa da kuma sunnar Allah, har sunnar Allah ta da'awa. Wala qad hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu. Ba wani annabin da al'umma sa wace yunkurin kashe shi ba. Kowace al'umma ta yi yunkurin ganin bayan manzon da aka aika masa. Wannan kuma sunna ce ta Allah ta'ala. Haka kuma duk wani mai islahi ko mai tajdidi ko mai kawo gyara cikin al'umma, shi ma sai wannan al'umma ta yi yunkurin ganin bayansa, sai dai Allah ya gagarar da shi ko faskarar da shi. Sunnar Allah ce, kamar da ita ma hijira ɗin nan sunnar Allah ce. Mutane da yawa suna kidaya da watannin hijira, amma dai ba su san asalin ita hijira ɗin ba, ko kuma mai haifar da yin hijira ɗin, sannan ta ƙare ko tana nan. Alhijratu madiyatun mundu an ba'athana Allah ila yawm al-qiyamah. Hijira na nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to da Allah ya aiko ni har alkiyama ta tsaya. Hijira na nan, wato ana hukuncin hijira da abin da ya sa aka yi hijira lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi ne za a yi hijira yanzu. Shine idan aka shelanta bara'a da wula'a ga mummunan tsari da kafircin da ke iko, to lalle asbabul hijira za su fara. Za a fara neman lafiya da rayuwa da dukiya da komai ma ana buƙatar, za a fara neman sa. A wannan lokacin asbabul hijira sun fara. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya hijira zuwa Makka da sahabbansa, kuma suka samu mafaka bayan da farko ya fara tura su a Habasha. A Habasha kuma sun shekara kamar 8 suna hijira a wajen. Duk da ke kamun wannan shekaru sun sake dawowa, suka ɗauka kamar abubuwa sun sauƙi, sun lafa, amma dai kuma daga baya abu ya tsananta, sai suka sake fita suka koma. Saboda sai dai suka haɗe a Madina baki ɗayansu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa suka fita, suka hijira, da wanda suka hijira daga baya. Wanda su ake ce ma muhajirun. Hijira gudu da addini shine ma'anar hijira. Wato mutum ya gudu da imaninsa, ya gudu da addininsa, ya fifita addininsa daga wato ainihin halin da ya samu kansa a cikin rayuwa, ko mun daɗinsa, ko mun daɗin halin. Ko ba haka ba? Mun ga Ashabul Kahfi, wanda su abin nan ne, mai sunan su, ministoci ne, kowane a matsayin minista yake a gwamnatin Daqyanus. Amma dai suka fifita su hijira, su bar garinsu da iyalansu da gidajensu domin tsira da addinin su, su shiga kogon dutse. Kuma wannan shine ya taimaki addini, kuma shine ya tabbatar wannan silar wannan aka samu tabbatar addini a wannan yanki na Philadelphia, wani ƙasa da ake cewa Philadelphia a wancan lokaci ɗin. To, hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shi manzon Allah ya bambanta da masu hijira, don shi ba ɗan gudun hijira ba ne. Ɗan gudun hijira shi ne wanda aka ba shi mafaka, aka yi masa sharuɗa cewa to banda kaza, banda kaza, za ka zauna a ƙasar amma banda kaza, banda kaza, ko kuma daidai nan za ka zauna kai da jama'a a lokacin da Allah ya yi, amma ba za ku tsoma, in yanzu ne a zamanin yanzu ya ce ba za ku tsoma baki a cikin siyasa ba, Tsokano ƙasar da kuka baro ba, don kada mu ɓata da su. Duk alƙalƙi da ba na yin wannan shawara, amma wancan lokacin sai a keɓe mutum wuri, sai a ce to ku zauna nan, sai su zauna nan su yi ta sha'aninsu a matsayin baƙi kamun Allah ya yi musu koma gidajensu. To shi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam addinin ne ya ɗauka ya saba ma wurin zama, saboda kamun ya hijira mutanen Madina sun zo sun musulunta kuma suna jiran zuwansa. Wato kenan kamun manzo Allah ya je Madina, ita Madina ta musulunta da jama'a ta sun musulunta, illa Yahudawa wanda masu na kan wani addini na daban. Amma baki ɗayan al'ummar musulmin Madina sun musulunta, sai ɗan tsirarun da daga baya da suka fi ƙarfin musulunci da shigowar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da haiba da farjini suka ce su ma sun miƙa wuya, amma ba dan sun yarda ba, wanda su ake ce munafikai, amma duk jumlar su ana ce musu musulmi baki ɗayan su. To sai ka ce Madina ta musulunta, mutanen Madina sun musulunta, ƙasar da ake takawa ana kai da kawo ita ma yanzu musulma ce, itatuwan da ke tsaye su ma musulmai ne, saboda duk musulunci ke hukunta ƙasar da itacen da mutanen.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali.
Saboda haka manzo Allah ba ɗan gudun hijira ba, ya sama ma addini wurin zama ne, ya kusa daga Makka ya je Madina, kamun ma ya je ƙasar ta musulunta ta zama tasa. To daga nan ne manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya assasa hukumarsa ta musulunci, wadda ta faɗaɗa ta zama yadda ta zama yanzu. Wannan shine sunnar Allah madaukakin sarki a wurin tabbatar addini. Tana yi wa mutum a wancan lokacin, tun da manzon na duniya ne, duniya aka aiko shi, ya ce to yanzu manzon da aka aiko mu duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, in kai yamma har Turai, in kai gabas har Asiya ta gabas, in kai kudu har wannan Asiya kubra ke ga ko sugura, babba Asiya irin su Turkiya da makamantansu, in kai arewa har ƙarshen teku, ƙarshen Mediterranean, duk wannan annabi shi aka aiko. Amma yanzu gari guda gare shi kawai, gari guda kawai ke gare cikin wani yanki. Kuma daga wannan garin ne, wato ma'ana shi abin da wanda ke nuna mana shi ne musulunci yana buƙatar wurin zama inda mutanen da ƙasar da itacen da wurin da baki ɗaya za su sallama ma musulunci. Idan musulunci ya samu wannan buƙa ɗin ko riƙa, ko ka ce riƙa ko ka ce buƙa, wato in ya samu wani ɗan yanki na ƙasa ya zama ya tabbata a wurin, ya tabbata ko ina. Wannan shi ne sunna Allah, shi ne sunna Allah ta'ala. Za mu ga daga wannan Madina ne musulunci ya yi gabas, ya yi yamma, ya kudu, ya arewa. Daga wani 'yan tsirarin mutanen ne aka samu yanzu ana da mutum biliyan 1 da miliyan 500 da wani abu, miliyan 1000 da miliyan 500 da wani abu suna shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan shine sunnar Allah ta'ala, kuma ta maimaita a nan ƙasar tamu inda muke zaune. Cewa Shehu Usman ɗan Fodiyo kaga magana rahmati ya fuskanci kuntatawa da almajiransa, shi ma Allah ta'ala maɗaukin sarki ya bi da shi sunna ta manzon Allah ɗaya bayan ɗaya. Shi ma kuma ya hijira ɗin, ya samu inda ya da aminci daga Dagel ya koma gudu. A gudu nan ne Shehu ya assasa hukumarsa. Kuma wannan daga wannan gari na gudu, to daga nan ne Shehu Usman ɗan Fodiyo ya fara musulunci ya fara yaɗuwa wurare daban-daban. Mutane wani suka zuwa suna karɓa, su kuma makiya su ga cewa gara su sashi sai su murkushe, wurin ƙoƙarin murkushe wannan gari, wannan ɗan tsukin ƙauye ko gari, shi ke kuma burki ya kubuce musu, shi ke ba burki. Daga nan aka fara shi ke kamar ka ce mene ya zo sabon musulunci ya taura ya shigo ya zo tsifa, Shehu ya taso ya dawo tsifa, daga baya kuma ya zo Sokoto ya zauna. Daga nan kuma aka yi yaɗa musulunci gaba da yamma, kudu da arewa, shiga har cikin Kamaru. Akwai Adamawa Kamaru da ake da Shehu Usman ɗan Fodiyo take. Akwai kuma irin su har Benin, Benin wannan ta wannan da ake zuwa Kwatano, wani yanki na Kwatano, har wajen musulunci ya shiga, har Kwanni, har cikin Nijar, Ya tafi har ƙasan Yarbawa, ya tafi daga wannan ƙauye ɗin. Har mutum ce, to ai wannan tsohon tarihi ne a wancan lokaci, kuma yanzu muna sabon tarihi. Eh, haka ne. A addinin ƙwaya guda ne, dan salo na iya canza, amma addinin ƙwaya ɗaya ne, salon tafiyar da addinin da isar da saƙon ƙwaya guda ne. Kwana-kwanan nan ya faru a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Birnin Qum nan ne sansanin Imam Khomeini Kuddisa Sirruhu. Nan ne sansaninsa, nan ne tungarsa, a nan ne kuma ya tarbiyyanci malamai, a nan ne kuma da'awarsa daga nan ta fantsama, ta yi gabas, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa, yanzu ta fantsama cikin duniya. Yanzu ta fantsama cikin duniya kusan ko'ina. Yanzu da wannan bata ɓuya ba, tasirin da'awar da abin da Imam Khomeini ya yi, wato samun birnin Qum to shi ne asasin samun daular musulunci a Iran. Kuma nan ne Imamu nan aka fara gwagwarmaya, nan ne tushe, duk inda aka je nan ne aka sake dawowa. Kuma almajiransa kai yanzu haka ma in ka je ma, in ka je kuma za ka ga nau'in rayuwa ma ya bambanta da sauran wurare. Tasirin abin da Imamu ya wajen, tasirin karatu da malamai a wajen. Duk da kuma Imamu ya yi hijira da wajen shekara 12, amma kuma dai an dawo, an sake dawowa ne inda aka fara, wanda shi ne kamar nan ne cibiya, nan ne matabbata addinin musulunci ɗin. Wannan kenan. Saboda haka wannan duka wata bushara ce ta namu ɓangare cewa insha Allah ta'ala in aka samu yanki ko wuri ko gari ko wata alƙarya wannan abun ya samu karɓuwa wurin kaso 70 ko 80 bisa ɗari na al'umma cewa suna goyon baya, an gama.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل
Aka samu hanyar wuri 70 bisa ɗari na mutanen mazauna wurin suna iya ba da kariya ga wannan kira, ga wannan da'awa. To an gama tabbatar musulunci ya tabbata. Musulunci ya tabbata. Daga nan kuma zai fantsama ko'ina. Wannan sunnar Allah ce, kar ka ce mana wata dubara ko hikima ko a'a, haka Allah ya tsara sunnan kenan. Hatta musuluncin siyasa da aka yi kwanan nan. Ai an yi musuluncin siyasa ko shari'a siyasa ko? To an yi shari'a siyasa, ina aka fara shari'a siyasa? To jihohi nawa suka yi daga baya? Sun kai 10 ko 10. Jihohin da suka kwaikwaya suka yi. Jiha ɗaya aka fara ta siyasa, political siyasa, in ji Obasanjo ya ce mata political siyasa. Political shari'a kai. Political shari'a. Political shari'a. A Zamfara aka fara, amma kamar ka ce menene, jihohi duk sun kwaikwaya. Ana ta yi. Sunna Allah ce, haka Allah ta'ala wato zai yi. Duk da kuma ba shari'an ce ta hakika ba. Tunda ba nizamin aka canza ba. Kawai wata kwaskwarima ce aka yi, amma sai da sauran wurare. Ba ma wannan ba. Har na kamar ko mutanen Maraɗi ne da ina ne suka yi zanga-zanga cewa su ma a yi musu shari'a. Mutanen Lagos su ma suka yi zanga-zanga suka ce a musu shari'a. An tuna da wannan? Saboda haka in aka samu wuri addini ya karɓu a wajen, kuma mutanen wajen suna shirye su ba da kariya aƙalla 70 bisa, kamar Madina dama ba 100 bisa ɗari ba ne suka bayar da kansu, wasu mafi yawa ne suka ba. To aka samu mafi yawan mutanen da suka ba da kai, to sauran insha Allah ba su da ta cewa. Sannan kuma sauran wurare za su kwaikwaya. An gama tabbata addini ya tabbata insha Allah. Daga nan an fara sa ɗan ba tabbata addini. Sai kuma iyaka inda abu ya tsaya. Ba ku ga shi abin da yake faruwa a jamhuriyar musulunci ta Iran ba, ba ga abin da yake faruwa da shi ya fantsama ya tafi Lebanon, ya fantsama ya tafi Syria, ya fantsama ya shiga Iraki, ya fantsama ya shiga Yaman, ga shi kuma ko ina ya ta kukutsawa. An lura. To, watannin hijira ƙididdigaggu ne daga wajen Allah ta'ala. Inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ta'ala ya ce ƙididdigan watanni wurin Allah 12. Cikin 12 nan akwai guda uku masu girman daraja, masu alfarma, wanda su daraja su ta musamman ce, wadda ake linka lada in an yi aiki, in an yi laifi kuma akan ba mutum da ƙari, ko kuma a kabrara masa laifin. Ko ba ba. Shine waɗannan watannin da suke kamar jere, Uku jere, sannan sai Rajab wanda yake can tsakiya. Wayannan watanni su ne masu alfarma, ba a zubar da jini cikin waɗannan watanni din, amma kun ga yadda ake shekar da jina. Saboda mene? Saboda ba tsarin Allah ake tafiya a kansa. To zubar da jina nan ya fitar da shi daga cikin lissafin Allah, ma'ana Allah ta'ala bai damu ba matsala. Zubar da jini kowane wata ne, Allah ta'ala yana da abin da zai yi. An zubar da jini ba kan ka'ida ba, aka zubar da jini ba kan ka'ida ba, Allah ta'ala akwai abin da zai yi. To amma in ya zama cikin wata mai alfarma ne, to abin ya fi tsanani, ya fi tsanani. Saboda haka wannan barna da muke gani yanzu ta shekar da jinanen mutane ba su ji ba su gani ba, ba tare da la'akari da kowane irin wata ba, sawa'un Zulqa'ada ne ko Zulhijja ne ko kuma Al-Muharram ne ko Rajab ne, ba tare da la'akari da wani wata ne ba ko kuma alfarman wata ɗin, wannan babban laifi ne da al'ummar musulmi take musharaka a ciki. Domin as-sukutu riba, shirun al'ummar musulmi da barin wannan barna tana tafiya yarda ne. Abin ban mamaki shine cewa hatta mahukuntan ƙasar su ne kamar suke ɗaure ma wannan abu, suke ba shi daman abin da ke faruwa ke faruwa, zubar da jinanan. Idan ba su ba ne, kaga ya kamata su dakatar da shi ko? Yawwa, ko da ba dan Allah ba, ko dan alfarmar jini da alfarmar mutum, ya kamata su dakatar da shi, ko dan kyautata sunansu da martabarsu a idon duniya. Sun ba ƙasar da ake zubar da jini yanzu kamar Najeriya, ko Palestine yanzu ba, ko Yahudawa ba su zubar da jini yanzu kamar yadda ake zubar da shi a Najeriya. Palestine, kai ko Ukraine da Rasha da ake faɗa yanzu, ba a kashe mutane kamar yadda ake kashe su a Najeriya. Domin conventional war ne ake, yaƙi ne wanda yake na gwaninta da iyawa da tactics. Saboda haka kamun a kashe mutum, galibi an yi ɓarna ga gidaje ko wasu ƙaddarori kamun a kai ga mutum. Da wahalar gaske aka kai ga mutum. Aka kashe mutane, amma ba su kai yawan wanda ake kashewa Zamfara ba ko jihar Katsina. Mutanen da ake kashewa kullum a Zamfara da Katsina da Niger da Kaduna, to ba su kai mutanen da ake kashewa a Rasha cikin awa 24 ba. Ba su kai ba. Da Ukraine da Rasha ba su san ba su kai ba. Domin su mutanen Ukraine sun ce kamar ana kashe musu mutum 100 ne a rana. Ya san su mutum 100 ake kashewa. Amma a Najeriya ana kashe mutum 200, 300 lokaci guda. Ana kashe kowa da kowa ne, maza da mata da yara, ƙauye da gari duka baki ɗaya. To in ka ce a doron ƙasa yanzu ba inda ake zubar da jini irin Najeriya, to ba kai kuskure ba. Ba kai kuskure ba. Kuma babu gagarare. Ba gagarare, ba wani wanda za a ce wannan ya gagara ko ya faskara, shi ba za a zubar da jininsa ba, ko ba za a kashe shi. Kuma mahukuntan nan da dukkan alamu da haɗin bakinsu. Alamu suna tabbatar cewa da haɗin bakinsu abin da ake ake yi. Da haɗin bakinsu. In ba haɗin bakinsu, su hana. In suna son su wanke kansu daga mutane, su a daina ganin su suke yi, to su hana. Da ba wata hukuma, ba wata gwamnatin duniya da za ta bari a kashe mata talakawa da jini haka kawai. In kuma a hankalce ne, sojojin Najeriya sun fi na kowace ƙasa ƙarfin yaƙi da iyawa da ƙwarewa. Sun je Liberia, sun je Sierra Leone, sun je Bama, sun je duk ƙasashen duniya da yawa suka je suka ba da gudunmawa, suka samu lambobin girma. Sai yanzu masu silifas su gagare su, masu silifas da kayan gida wai su gagare su. Anya malam, ba ƙarya ake mutane ba?
Sama kariya shi da Allah. Allah tsare ka.
Masu silifa wasu gagare su. Mutanen daji da ke zaune cikin daji, suna zaune cikin daji, suna sa silifas, suna sa dogon wando, ba su da training na soja, amma kuma sun gagari duk sojojin Najeriya baki ɗaya. Anya ba haɗin baki ba ne? Haɗin baki ne, haɗin baki ne, haɗin baki ne da mahukuntan ƙasar nan. Ba za mu ce musu ji tsoron Allah ba, a to ai ba su san shi ba, amma ku ji tsoron tarihi. Ba mu ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron tarihi.
Tarihi ba zai taɓa ambaton ku da alkhairi ba. Daga kuma duk aka rubuta Najeriya, ba za a rubuta tarihin Najeriya ba sai an rubuta mummunan zamanin ku da lokacin. Kuma 'ya'ya da jikokin da za su zo nan gaba ba su yafe muku ba. Ba su yafe muku ba. Mu ba mu yafe muku ba. 'Ya'yanmu da jikokinmu da za su zo nan gaba da jikokin wanda aka karkashe ba za su taɓa yafe muku ba. Yadda ake ambaton su Ahmadu Bello, a yi masu addu'a cikin waƙa ne, cikin hudubobin yau da kullum ne, cikin tarurrukan manyan mutane ne, a ambace su, a ambaci alkhairan da suka yi ma mutane, ko kuma za a ambace ku, a ambaci sharurrukan, kuma za a tsine muku albarka. Za a tsine muku albarka. In ba ku iyawa, ku bari wasu ku tafi kawai wasu, in kuma ba ku nan ku gaya mana ba ku kowa ya kansa. Amma ba za mu taɓa fahimta akwai gwamnati ana mana tsiya a kudu ba. Barazanan zai farmaki ko hari ko wani da kama da haka. Aka ce wanda ya hango wuta ko wanda ya hango hayaki, in aka ce a ɗebo wuta ana cewa yau shi zai je. Wanda ya ce za a fasa ban ko za a kai farmaki ba, ai shi ya kamata ya je hana farmaki ko? Yawwa, ka'idar duniya ma sai an hana farmaki sannan a ce an shirya farmaki an daƙile shi. Haka ake yi. Wanda ya ce ana shirya farmaki, ya shi aka shirya shi. Ana shirya farmaki, za a kai farmaki jiha kaza da wuri kaza da wuri kaza, wallahi da shi aka shirya. Duk duniya abin da ake shi ne sai an murkushe farmaki sannan a gaya wa mutane. An kama wasu bijirarru a wuri kaza suna shirin kai farmaki, an daƙile wani farmakin da wani suke shirin kai farmaki. Haka ake duk duniya. Ba jami'an hukuma ne za su zo su ce mutane za a kai farmaki wuri kaza. To mutane su shiga, su shiga, su yi kaka. Za a kai farmaki su yi kaka, kuma sai ka ji an kai farmaki. Haka Amerika ta dinga yi a Gabas ta Tsakiya, AGS a da 80 da wani abu haka suka riƙe. Za a kai farmaki wuri kaza, kuma sai ka ji an kai farmaki. Na ko su ne. To shi ke da yanzu dai buƙatar su ta biya, ga shi nan sun shigo da Amerika. Sojojin su da dama wani lokaci cikin jawabi na cewa sai kun ga sojojin Amerika suna yawo cikin garuruwan ku da tutar su kawai. To ga shi sun shigo. Na ga sun ɗauko motocin ana tun nuna. Ga motar, ga tutar Najeriya, ga tutar Amerika. An ƙara ana yawo da ita cikin ko Abuja ko na ne Masar, amma da cikin Najeriya. To kuma in gaya muku gaskiya, in Amerika ta shiga ƙasa ba ta fita. Ba ta fita. Tana fita amma sai da tsiya-tsiya. Don bai kenan ta fita da tsiya. Iraki ta fita, tana za ta fita da tsiya ita ma tana za ta fita kayan. A Siriya ma za ta fita, ba ta ida fita ba ma za ta fita. Saboda haka shigo wata Najeriya mummunan labari ne, mummunan albishir ne. Kuma su ne ɗan Boko Haram na hakika suka zo da kansu su yi da kansu. Majalisin Imam Hussein alaihi salam majalisi ne na komai da shafa al'umma. Saboda Imam Hussein ya fita ne ya neman gyara islah fi ummati jaddi, ya fita neman gyaran al'umman kakansa. Saboda duk abin da ya shafi al'umma na siyasa ta ne, na zamantakewa ta ne, na tsaron ta ne, da tattalin arzikin ta ne, nan ne mahallin a faɗi shi. Shi sa muka shigo da wannan magana ɗin. Wannan kenan. To, watannin hijira kamar yadda muka ce Allah ta'ala shi ya ƙididdiga su. Kuma ya ce can ƙarshe ce zalika dinul Qayyim. Wannan shi ne miƙaƙƙen addini. Lissafin kwanukan, lissafin watanni 12 da cewa akwai huɗu masu alfarma addini ne. Kuma miƙaƙƙen addini, zalika dinul Qayyim. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Kar ku cuci kanku a cikin waɗannan watanni ɗin. Kar ku cuci kanku da keta alfarman watanni masu alfarma. Ko kuma ku fankare ma addini na lissafin wata. To amma yanzu mutane da zamani ga yadda ya zama, an zo an ci mu da yaƙi, an dankara mana sakafa ta Turawa. Sakafa mana hanyar rayuwarsu, sun dankara mana hanyar rayuwarsu daga ciki har da lissafin wata. Abinda musulunci baya yi kenan. Musulunci bai taɓa shiga wata ƙasa ya canza ma mutane sakafarsu ba, sai dai su canza da kansu suna so. Musulunci ya karɓi mutum da harshen, ya karɓi mutane da harshen su, da ɗabi'an su, da tufafinsu, ya canza.
Aƙidar su da addinin su yake canzawa, fikirar su da tunanin su shi ake canza, sauran abin da ya shafi al'adun su da tsakafa su da rayuwar su da sauransu sauransu. Shi yasa wannan kafin ya gobe ana sa babbar riga. Musulunci tun da ya iske mu da muna sa babbar riga. Da ya je Indonesia da Malaysia bai hana su ɗaura, maza su ɗaura zani ba, liman zani ke ɗaura. Da liman da ladan duk zani suke ɗaura, alƙali ma zani ke ɗaura. Ko ku ɗaura. Yanzu kuma yake karɓuwa a Turai bai hana su sa coat da necktie. Liman coat da necktie yake sawa ya kutuba ya sauko ya ba ya hau mimbari ya kutuba ya sauko ya ba sallah da coat da necktie. Mu kuma bai hana mu sa babbar riga ba da dogon riga da lafiya da muka kai ɗauka. Laraba ma haka. Saka kuma ya bar su da harshen su. Ko ina ya bar su da harshen su. Ya je Indiya ci Indiya ya bar su da harshen. Mutanen Pakistan ya bar su da harshen su. Mutanen Amazigh ya bar su da harsunan su. Amazigh, Tawarikh da sauran iri su ya bar su da harshen su. Mutanen arewacin Afirka ya bar su da harsunan su. Ya nuna ya bar mu da harshen na Hausa da Fulatanci da sauran harsuna, Nufanci, Barbarci da sauransu. Ya bar mu da harsuna. Amma shi bature da ya canza ya ce akwai wani harshe su ne official language. In baka iya shi ba to kai yanzu bare ne. Ya canza mana harshe, ya canza mana shari'a, ya canza mana dokoki, ya canza mana shugabanci da jagoranci, ya canza mana komai na. Daga cikin haddin ƙidayen wata, yanzu ya kawo mana gumakansa. Lissafi sa na gumaka ne. January, February, March, Maris ko? April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ya cancanza mana wasu sunayen sarakuna ne, arna, wasu sunayen gumaka ne, wasu sunayen matan sarakuna ne. Aka yi yamin gambiza ya duka su. Kuma da yake abin da ka yake da wata 8 ne, shekara bature da wata 8. Daga baya kwaikwayi musulunci ya yi kwakwari ba ya ɗebo na sai ka ji an ce wannan ya yi 29, wannan ya ƙara 31, ya 28, ya har haɗa ya haɗa ya tada sauran watanni suka zama 12. Kar a ji a bashi. Kada musulunci ya tafi ya bashi, shi ma ya dai gini da suka zama 12. Amma tun da Allah ya halicci sama da ƙasa aka yi abin da ake Big Bang. Big Bang shine babbar ƙara. Babbar ƙara, awalam yaro anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Ba su gani ba mu ne muka tsaga sama da ƙasa da dunkule su dunkule da sama da ƙasa ba haka kawai suke ta yawo suna lilo cikin iska. Allah ta'ala yau aka yi wata babbar bindiga, babbar ƙara da ta tarwatse sama, ta yi sama ƙasa da wuta hayaƙin da ya tashi ya zama gizagizai, ƙasa da tururi da zafin wuta ya daskare ya zama duwatsu. Ko kuma ba shi ne abin da shi ne infijarul kabir ke Big Bang. Tun da Allah ya yi wannan Big Bang ya aka fara lissafin watanni. Yau ma khalaqa samawati wal ard. Tun wannan rana din saboda ka canza ma Allah wannan to shishigi ne. Shishigi ne canza ma Allah wannan shishigi ne. Kana tarata dunkule suke ba ku ta kana kuma ka tsaga su da wannan babbar ƙara ɗin da ake wajen suna cewa wajen kimanin shekaru kusan biliyan ko 3 ko 5, ya uku da biyar biliyoyin shekaru aka tsaga aka raba ƙasa da sama. Turan nan aka lissafi saboda duk wani annabin da ya zo, duk wani manzon da Allah ya aiko da wannan lissafi ya lissafi. Amma mu an zo kan muku lissafi ya rikici ya zama wani abu. Muna karɓar sunan musulunci kamar da nake faɗi da nan wurin abin da ibn buga ne yake cewa Allah ta'ala ya hana musulmi su bi ɗagutu, amma su suke mai kamfe har a masallaci, har a makaranta, su suke ba ɗagutu kamfe, su suke ba ɗagutu kariya, su suke goyon bayan ɗagutu. To me faru? Nefa ce tafi su har lahira. Yake an ɗan samu yankewar wutar lantarki amma sun dace cewa saboda lalacewa Allah ta'ala ya hana musulmi su bi ɗagutu, amma musulmi ko dukkan al'ummomi. ولقد بعثنا في كل ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Ayoyi daban-daban wanda suka taka mu'minai gurbi daga bin mabarnata da ɗagutu. Amma yanzu gadan-gadan shi ake, wasu masu ne ɗan takarar ɗagutu, suke ba ɗagutu kariya. To kada malamai wannan kenan. Allah ya ce su bari, sun ƙi su bari. Sannan annabi ya ce su bi Ali, sun ƙi bi. Allah ce ko wannan wajen musulunci ne. Nan Allah ya ce ka ku bi ɗagutu, suna bi. Annabi ya ce ku bi Ali, suna shafa ƙiya, ba su yarda ba. Ko ba ba. To kaga wannan musulunci ne wannan. Shine halin da muka tsinci kanmu a ciki. Saboda haka sai mana ba ma wannan ba, a ta lissafi ma yanzu an canza ba. Ya kuma ya canza. Mutum da yawa za ka tare shi ka ce ya karanta maka watannin musulunci: al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhirah, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Qa'da, Dhul-Hijja ko Dhul-Hajj. Mutum da yawa za ka sai shi ka ce mishi lissafa, sai ka ga bai iya lissafa. In kuma zai iya rubuta, sai dai ko rubuta maka da Turanci ko da Hausa ko ya rubuta. Wannan abin kunya ne. Allah ta'ala ya kira abu addini, kana addini baka iya shi ba. Ko? To kuma ba lalle ba ne sai zama lazim lissafin ka dole sai ya zama da wannan zafi. Amma dai abin da ake so shine ka muhimmantar da wannan. Al misali, yau muna 1 ga watan Al-Muharram, 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 30 ga watan Yuliyo, Yuliyo ko? Yuliyo, Tammuz, ashhurul Qibtiyya ke, ashhurul Rumiya, Yuliyo, Tammuz. Akwai kuma abin nan Shubat, Ayyar, Ailul, Tishrin Awwal, Tishrin Thani. Duk akwai wannan ashhurul Rumiya, watannin Romawa ko kuma watannin Kibbawa, ana lissafi da su. Kana iya lissafi da su, ba matsala, amma ka gabatar da naka, ka gabatar da na musulunci. Kamar da ke ce ma limamai da suka ziyarce ni da wani ke cewa in za ku duba, in za ku yi magana akan musulmi arewa, ku ce mu musulmi mazauna arewa, kar ku ce mu ɗan arewa musulmi. In kuka ce ɗan arewa musulmi, to ana iya hana musulunci a ce arewa kawai za, amma aka ce mu musulmi mazauna arewa, in arewa ta kiya, sai dama musulunci muke shi muke da shi aka yi ba sai mu musulunci ko ba ba. Kar ka ce mu musulmi ɗan arewa, kuskure ne. Mu musulmi mazauna arewa, ko mu kar ka ce mu ɗan arewa musulmi, kar ka faɗa haka, kuskure. Kana ƙarfafa arewatanci bisa musulunci. Musuluncin arewacin can nan kuma Allah bai saukar da aya ko hadisi a kansa ba. Amma mu musulmi mazauna arewa ko mu musulmi ɗan arewa, to in ta kai ta kawo sai arewa ta tafi, musuluncin ya tsaya. Amma in sunan mu ɗan arewa, kaga akan ɗan arewa za mu yi komi. In ma yaƙi ne ko mene, duk dukkan arewa za a, in kashe kashe ne, ɗan arewa za a kashe. Duk ɗan arewa, ɗan arewa, ɗan arewa. An kashe ka ɗan arewa, to kai musulmi ne ko ɗan arewa? In ka je wurin Allah, sunan ka ɗan arewa ko musulmi? Matsalar sai aka yi ka gaban Allah. Wani kawai ya kai ka wajen Allah yanzu ne ya aika da kai wurin Allah. To ka je ma Allah ɗan arewa ko musulmi? Me ka je ma Allah? In ka ce ɗan arewa musulmi, Allah bai san haka ba. Dan bai san haka. Ko? Haka musulmi mazauna arewa. In arewa ta kiya hawa da ita a musulunci. Shi kenan. Wannan kenan. Saboda haka ba mu hana a yi lissafi ba. Ba ma ka'ida ko shari'a da ta hana a yi lissafi. Ka ce yau 1 ga watan Al-Muharram daidai da 30 ga watan Julai. Ba matsala. Ko kuma daidai ga watan Shuba, in da shi kake lissafi, ko Ailu, ko wani mai kama da in watan ne na Ailu ko Tashrik ko Shuba. Wannan kenan. Saboda ka gabatar da naka na musulunci, ka muhimmanci.
Da musulunci sannan ka biyo da wani abu a rubuce ko a magance, ba matsala. Wanda bai da shi ko bai da shi. Amma ya zama na cewa da wannan watanni ne kawai za mu riƙa lissafi, to mun bar addini. Don Allah ta'ala ce mana zalika dinu Qayyim. Zalika nan tana koma zuwa ga watanni masu alfarma ko kuma duka baki ɗaya da lissafin watannin da watannin masu alfarma, shine wannan zalika da take koma zuwa gare su. Saboda haka zalika dinu Qayyim, lissafin nan addini ne. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin da ya hadin bakwana, hadin islam, yake cewa ranar Arfa ce, wannan wani gari ne wannan? Suka ce Allah wa rasuluhu. Ya ce wannan Makka ce. Wannan wani rana ne? Suka ce Allah wa rasuluhu. Ya ce mun samu tangarɗa. Saboda haka yake cewa wannan wani gari ne? Suka ce Allah da manzo ne suka sani ko ya sani, kamar yadda ya fi dacewa ce Allah da manzo ne ya sani. Wallahu wa rasuluhu haqqu an tardahu. Ko Allah sai ce wa rasuluhu, sai ce a ba tardahu, yau ya ce an tardahu, an tardahu ma bai faɗa ba. To sai zama na ya zama kenan kamar shi wannan lissafi da wanda Allah ya toro, wani gari ne wannan, wace rana ce wannan, wani wuri ne wannan, duk manzo Allah na ba da. Sai ce to yana ba da amsa, sai ce to jinanan ku da mutuncin ku da dukiyoyin ku haramun ne kamar haramcin wannan yinin na yau da wannan watan da muke ciki da wannan garin da muke ciki. To Allah sai koya masu sanin waɗannan watan, wani wata ne wannan. Sannan suka ce Allah da manzo sani, sai ce wata kaza. Yi wace rana ce? Ya faɗi rana. Wani gari ne? Ya faɗi gari. Wato yana so ya koya wa mutane aikace su gane su sani. To idan aka samu musulmi ya tashi daga wannan koyarwa ta annabi yana yin ta wani, to sunan shi yana yin ta wani kowa yana yin ta annabi. Idan da zai lissafi da al-Muharram da Safar, Rabiul Awwal har zuwa ƙarshen watannin nan, to zai samu lada wurin Allah saboda koyi da annabi sallallahu alaihi wa sallam da umarnin Allah cewa lissafin wata 12 ne, annabi kuma ya faɗe su. Amma in yayi da Januwari ba ta ba zai samu lada. In yayi da Januwari zuwa Disamba zai samu lada? Akwai tabbacin zai samu lada? To ai Bahaushe ce wanda kuri ya hana aikin banza, ya zama aikin banza ke in dai dan ba lada zama aikin baban giwa. Ya mutum ya abu mai lada. Saka dawowa akan kuma shi wannan shi ne tabbatar maka da cewa lalle wannan da matsala. Wannan shi ne tabbatar maka da cewa lalle da dalili ake ana sabunta mutane addinin su ne, ba an zo musu da sabon addini ba ne, ana ta jadidi, sabunta addini. Ma'ana sabunta addini shine abin da aka manta da shi a tuna wa mutane, abin da mutane suka ajiye ba su ganin muhimmancinsa a dawo masa da muhimmancinsa, abin da suka fifita fiye da wani a nuna masa da daga wannan sai wannan mataki mataki. Shine ma'anar tajdidi, sabunta wa mutane addini. Da mata kila in sun sa kaya sai su sa gele, sai su lulluɓo kansu sama, sai su yaba ga kafaɗa. Sai aka ce a haƙuri da Allah, wutar lantarki a cikin fama da suna da ƙoƙarin gyara. Injin ɗin ko ya manyanta ne ko ya ne. To da in suka ɗan yafa ɗan kyalle sai su yafa da kafaɗa, sai aka ce a ba haka ne hijabi. Ma'anar hijabi shine full hijabi, farko komai ma a lalwata aure kai fuska ta muna zuwa ke so a bayyana, ma'ana a kafa kuwa kaga an jaddada, an sabunta ke. Addini ya tsufa an sabunta, ko ba ka ba ne? Yauwa. To duka ɓangarorin rayuwa da lissafi da ake, wannan watan ya suna shi ware wurin farko, watan cika ciki, watan cika ciki, watan shara, watan akwai ware wurin farko, akwai wurin ƙarshe ko wata wurin tsakiya da wani kuma da abin da tsarki da shan ruwan tsarki, duk lissafin Bahaushe ke da azumin gari duka na hoto shi ne. To shi ne kuma sai aka zo da aka ce a haka ake cewa ake al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Jaddada mutane sabon abin da suka manta, an dawo musu da shi sun gane ma'anar da dalili ke. Da suna ganin cewa duk wani mai iko a hannunsa, to biyayya gare shi wajibi ce. In ka saba mashi, ka saba ma Allah da manzo, ko da ko bai bin Allah da manzo. To sai tajdidi ya zo ya ce a'a, sai in mutum na bin Allah ake bin shi a bi Allah. In ya bar bin Allah, in an bi shi an saɓi Allah. Ko ba lura ba? Don kaga tajdidi kenan ta babin imani, tajdidi ta babin imani, tajdidi ta babin mu'amala. To haka zaka kowane abu ɗaya bayan ɗaya haka ake sabunta shi. Shi ya zama da suke cewa an zo da sabon addini, bakon addini, bakon addini, sabon addini, masu sabon addini. Ba wani sabon addini, kai ne baka sani ba. Addini shi addinin ne, je ka buɗe littafi gidan babu. Buɗe littafi, tsohon littafin ma, alaikum bil atiq. Ku samu tsohon littafi ku duba ku ga in babu abin da ake cewa. Wannan kenan. To wannan shine ma'anan tajdidi. To shine zan takaita dangane da abin da ya shafi hijira. To me yasa muke waɗannan jalsa ɗin, irin wannan jalsa na aza? Muna yin wannan jalsa ne na aza muwasatan li rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
صل على محمد.
Tadamunan ma'a rasulillah. Muna wato abin nan kawo goyon bayan mu ga manzon Allah da iyalan gidansa. Wannan zaman da muke zaman goyon bayan annabi ne da iyalan gidansa. Da manzon Allah na nan raye, wannan lokaci ya cin masa, yadda muke haka za a same shi yana yi. Za a same shi cikin damuwa, za a same shi cikin jimami, za a same shi cikin jajen abin da ya faru. Domin ya yi gaggawa abu da ya faru. Saboda haka in abu ya faru shine a haƙƙo ma ya yi. Kamun ya yi, kamun abun ya faru ma ya yi. Tun kamun ya faru ya yi jaje, ya yi kuka, ya zubar da hawaye. To da a ce yana nan da gangan jikinsa tare da mu, to za a iske shi yana jaje, yana jimamin abin da ya faru da jikokinsa da 'ya'yansa. Saboda haka wanda ya taya annabi wannan, to insha Allah ta'ala fa ajruhu ala Allah. Taya manzon Allah jaji ibada muke, addini muke, shi yasa muke son za a zo cikin tsari da tsafta, cikin tsari, cikin tsafta. Kuma mutum ya san cewa eh lalle ibada ya zo, domin ya zo ya goyi bayan gidan annabi. Saboda akwai lada cikin wannan abin da muke, insha Allah ta'ala. Kar ka damu da masu surutai da masu maganganu, ƙyale su, kowa lakum dinukum waliya din. Su je su yi abin da suka gane, mu yi wanda muka gane. Wannan shine adalci kenan. Ba ruwan ku da su, ƙyale su ta surutan su. In mutum ya gaji ya bari. Ce komai ake da ranar fashi. Ya ga komai ake, akwai ranar fashi, akwai ranar da ba za a yi. To a ƙyale mai surutu ya ta surutun sa. Shekara wannan surutun da kuke ji ana yi cewa ko ana bid'a, ko ana shi'a, ko ana ta'anta, ko ana zagin sahabbai, ko ana bid'a, ko duk abin da kuke jin nan yau shekara 1440 da wani abu ana yi. Bai kuma tsaida shi ba. Kuma duk duniya ta musulmi, har inda ba duniyar musulmi ma yanzu ana yi, kamar London misali. Ba ƙasar musulmi ba ce, amma wanda suke musulmi jaliya, jaliya ake ce musu. Jaliya su ne ba za ta mutu gudun hijira ba. Mazauna wanda suka je suka zauna a ƙasa ne. Har Australia wanda ya fi ko ina nisa daga Turai. Ana yi jaliya na Larabawa musulmi masu goyon bayan gidan annabi suka haɗu su irin wannan tsawon kwakwa. Haka ana yi a wurare daban-daban, hususan ƙasashen Larabawa da kuma sauran ƙasashe na duniya, kusan ko ina ana yi. Ko ina ana yi. Nan ana yi a wasu lokuta can baya a zaurukan malamai, tsofaffin zaurukan malamai wanda suka kai shekara 50, 60, 70 baya, sun san akwai wasu zauruka ɗaiɗaiku da ake irin wannan zama a cikin zauruka ana yi. Daga baya kuma dai yau da gobe kuma ta sa dai kuma abin ya rauni. An lura. Kuma sanin kowa ne cewa in irin wannan wata ya tsaya, mutanen mu suna da al'adu daban-daban wanda suke alamta cewa eh lalle akwai wani abu da ya faru, sai dai ba san yaya abin yake ba. Don a ce ana ɗebo ruwan rijiyar gidan mace da ba ta taɓa yaji ba, ko ana sa allura da daddare, a sa allura cikin farin wata, a sa allura, ko ana samari sun san abin da ake ce ma wowo.
Bai yi ba, bai ce ai ba. Bai yi bai ce ai ba. Ko ba ba? Akwai hadisai, an kirkiro hadisai, amma in ka bi da kyau za ka ga cewa ba su da asasi. Banu Umayya ne suka samar da shi saboda su mantar da mutane abin a aikar da suke a kai Imam Hussein. Sai suka kirkiro buki a rana, a ci a koshi, a yi sharholiya, a mance da rana. Amma ka bi malamai masu insafi da adalci kamar su Yusuf Qaradawi, ya yi rubutu a kan wannan da makamantansu, ya yi maganganu a kan cewa lallai duk hadisan da suka ce akwai azumin Ashura ko kuma akwai wani biki na cin abincin Ashura sun ma'anar ƙarya, ƙarya suke ma'anar babu. Ko ba lura ba? Ko da aka ce ya zo Madina ya iske Yahudawa suna azumi, cewa to wannan wani azumi ne, sai ce suka ce ai azumi ne da suke gode ma Allah irin wannan rana aka halakar da Fir'auna, aka tsirar da Musa da jama'arsa. Sai ce ai mu muka fi cancanta da wannan azumi din. Ba inda aka ce annabi ya kwaikwayi Yahuda, akwai inda aka ce annabi ya kwaikwayi Yahuda? Shi zai gwada masu, ko su gwada mashi? Shi zai gwada masu, shi ba zuwa su gwada mashi ba. In kuma tambaya ne, Allah zai tambaya, ba su zai tambaya ba. Ko ba lura ba? To ka gani, sai ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa zai yi wannan azumi. To sai shekara ba ta dawo ba, sai Allah ya masa wafati. Saboda sai mutane suka ɗauka zai azumci 9 ko ya azumci 10. Sai Allah ta shekara ba ta zago yana nan ba. Saboda sai zama na sai aka riƙe wannan magana, sai aka riƙe, sai ana yi. To ba mu ce wanda suke su bari ba ko kar su. Abinda muke cewa shine idan mutum zai yi abu ya zama yana da yaƙini da asasi wanda ya dogara a kai, wanda in ya yi zai samu lada a wurin Allah. Kada yana shakku ko yana zato ko yana bin al'ada. Ko ba ba? Kamar mu da muka samu yaƙinin ba haka ba ne, tuni mun watsa musu kayan su. Saboda mun samu yaƙinin ba daidai ba ne. Bil hasali ma buki din ana murna ne akan ranar kashe Imam Hussein, ba ranar 10 ga wata ake shiga cikin ba. To shi ranar ran nan Imam Hussein cikin yunwa yau bai karya ba sai kamar yanzu gab da rana za ta faɗi, ya dan samu ruwa zai sha, shi ma aka kwaɓa ruwan bai sha ba, shi ma bai sha ruwan ba, ruwan bai sha ruwan shi. Shi yasa ake so ma ranar 10 ga wata ɗin mutum ya riƙe bakinsa ba da niyyar azumi ba, koyi da Imam Hussein, ya ci abin da Imam Hussein, kar ya ci abinci sai ya ci a ƙarshen gab da rana za ta faɗi, sai ya zama ya samu wani abu mara daɗi sai ya ɗan ci haka, abinci wanda ba na a zo a gani ba sai ya ci. To mu abin da muka sani kenan, to wannan ne za ka yi baka lada. Amma in ka cika cikinka kana murna da abin da Banu Umayya suke na kashe 'ya'yan Annabi da jikokinsa, dan wannan rana suka kashe da shekara ta dawo suka ga balli ya tashi, sai suka riki ranar ta zama idi, aka ta kaɗa kaɗa, ana ciye ciye abinci, ana aka ci wanda bai cika cikin sauran nan ran lahira za a cika da jahannama. To kaɗai a samu akasi kuma, ya zama wanda ya cika cikin nasa shi za a cika da jahannama. Tun da murna yake da abin da aka bayan Annabi, yana ce mabiyan Annabi, kuna tsammanin idan Annabi na nan ranar Ashura zai yi azumi? Idan Annabi na nan zai cika ciki ranar Ashura an ta dawo, Annabi da cika cikinsa? Kuna jin manzon Allah zai cika cikinsa? Ko kuma zai yi bukin ranar Ashura, zai sabon tufafi? Wasu wurare aka sabon tufafi da yanke yanke da abinci da komai, biki sosai, idi. Kuna jin da Annabi na nan ranar 10 ga Muharram Annabi zai yi wannan? Wallahi ba zai yi ba. Domin kamun ma abin ya faru, manzon Allah ya zanna ya rusa kuka ba so ɗaya ba so biyu ba. Aka tambaye shi ce Imam Hussein za a kashe shi, yasa nake kuka kisan sa tun yanzu. To sai kuma aka kashe shi, sai rana ta zagayo, sai Annabi ya cika cikin sa, sai ya buki ran nan? Ba zai yiwu ba, hankali ma ba zai kaddara wannan ba. Ko ba ruwa ba? To alamar soyayya shine ka so son masoyinka, kai baƙin ciki da baƙin cikin masoyinka, mai farin ciki da farin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. In an zo ranar farin ciki da wanda manzon Allah ke farin ciki, mai farin ciki. In an zo ranar manzon Allah ke jimami, mu taro mai jimami. Wannan shine alamar soyayya. Wa alal Imanu illa al-hubb wal bughd. Menene imani? Yace so da ki, ka so don Allah, ka kira Allah. Wannan shine alamar imani. Allah sallallahu alaihi wasallam, al-imanu illa al-hubb wal bughd. Ba wani abu ne imani illa so da ki, ka so don Allah, ka kira Allah. Amma masu cewa ana bid'a ɗin nan, tambaye suka ce musu menene alamar farin ciki? Annabi na farin ciki, a taya shi farin ciki, za a ga su shi. Menene alamar bakin ciki? Idan manzo Allah na damuwa, a taya shi damuwa, za a ga ba su. To bai soyayya annabi kuma ba su da shi, ba su da shi. To mun gode ma Allah a cikin sarki da ya mana wannan tagomashi. Na so mu dan wasala, duk da ya ko shimfiɗa ce kamar yau ruwan Allah za mu dora. Na so mu dan dora musamman akan shi hikiman yin kuka ɗin. Na dai magana akan hikimar taruwa, hikimar kuka ɗin. Na ma so mu yi magana akan shi. Shi kenan, insha Allah, musamman an kai wasu magana za su shigo bi zai insha Allah. Allah ya girmama ladan mu baki ɗaya, ya fi kurakuran mu da zunuban mu, ya mana bukatun mu albarkacin Imam Hussein alaihi salam.